Hello, salamu alaikum everybody, ya kuke, ya aiki, ya komai da komai? Yau na zo muku da wata albishir, albishir, albishir. Abin da yasa na kira shi albishir saboda kwanan nan kowa bai da lafiya. Duk yanda kika ga kuzarin namiji, bai da lafiya. Duk yanda kika ga namiji ya tsaya ya burge ki, to bai da lafiya. Wannan maganin infection ne na maza. Wannan maganin kare gaban namiji ne. Wannan maganin sa ka daɗe ne. In kai one minute man ne, this is for you. Akwai mazan da suna hawa kan mace kawai, kamun su sani sun riga sun kawo, ko kuma abin ba zai tashi yadda suke so ba, suna jin kunya. Duk yanda mace take martaba ka, idan dai har ka yi failing a wannan aspect, to gaskiya mace ba ta ganin ka a namiji. Wannan yana maganin su gonorrhea, infection duka da maganin su sanyi. Ingantaccen maganin sanyi ne wannan fa. Yana maganin sanyi mai fitar da farin ruwa. Zaka ga ka je ka yi fitsari, you know people, some people are fragile. Ba lallai dan kana fito da farin ruwa ka je ka yi wani zina ba ne da wata. No, these are things you can get from the toilet. These are things you can get from where you've been. A wani wurare akwai abin da zaka ci ma zaka ga it will go and cause all these things for you. So kada ka ji kunya, kada ki ji kunya when aka ce ga maganin sanyi, ga maganin sanyi, sai ka ga wasu suna ɓoyewa, suna cewa a'a, su ba za su sha ba saboda me? Suna tunanin mutane za su yi tunanin a wurin mata suka ɗauka ko a wurin namiji. Tabbas sanyi ba a wurin jikin namiji kawai ake ɗaukawa ba. So za ka iya samun shi a bayi. Kuma ina so ku san cewa ba yanda za a yi kana namijin aure kana shan wannan maganin kuma kana treating kanka, amma ya zama kai kaɗai kake treating kuma matanka ba ta treating, kuma ka ce kai za ka warke. Ba yanda za a yi wannan. Shi yasa aka fito da ga na maza, ga na mata. Idan mai gida ya siya, sai ya siya matan shi. Ko a asibiti ba inda ake treating sanyin mutum ɗaya, dole sai ka kawo partner ɗinka, be it your girlfriend, be it your boyfriend, dole sai ka kawo partner naka. Amma yanzu abincin da muke ci ne suka sa komai na zama ba shi da kuzari kuma. Amma kaga wannan yanzu mata sai a dinga shan zaki. Abubuwan da muke sha da yawa yana sa mu samu matsaloli, especially idan muka zo wankin watan, wato period kenan. Sai ka ga mace tana fama, tana shan azaba idan lokacin period ɗinta ya zo. Cry no more, ga maganin sanyi, maganin ciwon jiki. Sai ka zo na kaga kamar an daddatse.